Kalilan ne suka rage wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ayyana shigarsa jam'iyyar APC mai mulki a matakin ƙasa Najeriya daga jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano. Kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito, ta bayyana cewar ranar Litinin ɗin nan mai zuwa, 5 ga watan Janairun shekarar 2026 nan da ake ciki, zai ayyana fitarsa daga jam'iyyar ta NNPP a hukumance, wanda kuma daga bisani yanzu haka wasu rahotannin suka ƙara ɓulla na cewar bayan ganawa da mataimakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Kashin Shatima, da shugaban jam'iyyar APC matakin ƙasa a birnin tarayyar Abuja, wanda gwamna ya gana da su, ya buƙaci a ƙara masa lokaci na fita daga jam'iyyar NNPP da yake ciki yanzu haka zuwa jam'iyyar ta APC. Da rahotannin suka bayyana cewar ya nemi a ƙara masa zuwa ranar 12 ga watan Janairun nan na shekarar 2026 nan, kamar yadda jaridar Platinum Post ta rawaito, duka a safiyar wannan rana ta ranar Asabar 3 ga watan 1 na shekarar 2026. Da jarida ta ƙara da bayyana cewar gwamnan Kano Abba ya nemi ƙarin wannan wa'adin lokaci ne na ayyana koma tasa a hukumance, domin dai ya sake tattara kan wasu daga cikin jigajigai a gwamnatin jihar Kano, waɗanda har kawo yanzu kusan a iya cewa sun raba kafa ne kan yiwuwar komawar su APC ko akasin haka, da yake buƙatar da a haɗu a dunkule guri ɗaya a tsinduma tare. Wannan yana zuwa daidai gabar da tuni jam'iyyar ta NPP a jihar Kano ta dare gida biyu, da tsagin Kwankwasiya Abba Gida Gida da ake wa laƙabi da a ci daɗi lafiya, da kuma tsagin madugun ɗariƙar Kwankwasiya, wato tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma fa duka waɗannan majiyoyi ne masu tushe suke bayyana waɗannan bayanai, ko da cewar akwai tabbacin fitar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga jihar Kano zuwa birnin tarayyar Abuja ɗin. Amma dai har kawo yanzu ba a ji kai tsaye daga bakinsa ba, haka zalika ba a ji daga bakin madugun ɗariƙar ta Kwankwasiya ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.